Majalisar Wakilai ta Najeriya ta kafa wani kwamitin haɗin gwiwa na musamman da zai daidaita bambance-bambancen da ke tsakanin ƙudurin gyaran dokar zaɓe da Majalisar Dattawa da Majalisar Wakilai suka amince da shi. Wannan sanarwa na cikin takardar da magatakardar majalisar Yahaya Ɗanzaria ya sanya wa hannu. Hedikwatar Tsaro ta ƙasa ta bayyana cewa babu wani shiri na turo sojojin Amurka zuwa Najeriya, inda ta bayyana labaran da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta da cewa dukkaninsu na ƙarya ne. Kazalika, hedikwatar ta bayyana cewa al'umma su daina sauraron labarukan da suke fitowa daga wuraren da suke marasa inganci. Matatar mai ta Dangote ta bayyana cewa ci gaba da jigilar man fetur daga ƙasashen waje zuwa Najeriya na iya haifar da tashin farashin man fetur zuwa kusan ₦1,000 kan kowace lita a Najeriya. Kamfanin ya ce tsarin lodin man fetur na ƙasa shi ne mafi sauƙi kuma mafi araha a wajen tabbatar da samar da daidaito a farashin man fetur a ƙasar. Ƙungiyar Gwamnonin Arewacin Najeriya ta yi Allah wadai da kashe-kashen da aka yi wa mutane a jihohin Katsina, Kwara da kuma Benue. Tana mai bayyana lamarin a matsayin rashin imani da kuma cin mutunci ga Najeriya. Tana mai bayyana cewa hare-haren sun sanya mutane cikin tashin hankali da rashin kwanciyar hankali a yankunan da suke rayuwa. Ma'aikatar Hajji da Umara ta ƙasar Saudiyya ta sake jaddada cewa ranar 8 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 ita ce cikakkiyar ranar ƙarshe da za a tantance kammala shigar da bayanan alhazai tare da ƙirƙirar rukunoni a dandalin Nusuk Masar, wanda yake da matuƙar muhimmanci wajen fitar da bizar aikin hajji.